Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an sha ruwa lafiya daga sashen Hausa na BBC. A filin ra'ayi riga na yau za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da aka naɗa akan sabuwar dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska ta shekarar 2026 wadda ke ci gaba da janyo cece kuce a Najeriya. To amma sai bayan an sha takaitattun labaran duniya. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton ya faɗa wa wani kwamiti na Majalisar Dokokin ƙasar cewa ba shi da masaniya kan laifukan da Jeffrey Epstein ya aikata. A cikin jawabinsa yayin buɗe taron jin bahasin da aka wallafa ta intanet, Mr. Clinton ɗin ya ce bai san komai ba, kuma bai aikata wani laifi ba a mu'amalar da ya da marigayin, wanda aka samu da laifin lalata da mata.
His spokesperson has confirmed that he took at least four trips on Epstein's private jets in 2002 and 2003.
Wakiliyar BBC ta ce mai magana da yawun Bill Clinton ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar ya yi tafiya sau huɗu a cikin jirgin saman marigayi Jeffrey Epstein a shekarar 2002 da kuma 2003. Kafin a rufe ƙofar ɗakin taron, shugaban kwamitin na jam'iyyar Republicans James Comer ya ce Mr. Clinton ya shiga cikin jirgin Mr. Epstein aƙalla sau 27. Su kuwa nasu ɓangaren 'yan jam'iyyar Democrats da ke cikin kwamitin sun ce suna da wato ana magana ne da shugaban da bai dace ba. Saboda Donald Trump, wanda shi ma ya musanta aikata ba daidai ba, ya bayyana a cikin takardun Epstein so da yawa. Hukumar da ke sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yana da matuƙar muhimmanci ma'aikatanta su duba tashoshin nukiliyar Iran ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin wani rahoton sirri da ta aikewa ƙasashe mambobinta, hukumar ta IAEA ta ce ba a baiwa masu bincikenta damar shiga wuraren sarrafa uranium na Iran ba tun watan Yunin bara, lokacin da Amurka da Isra'ila suka kai masa hari. Hukumar ta yi kiyasin cewa kafin hare-haren na Iran, wato ƙasar tana da uranium da nauyinsa ya kai kilogram 440, wanda aka sarrafa ya kai wato ya kai kashi 60 cikin 100. Takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Taliban Afghanistan ta ce a koda yaushe tana son ganin an warware saɓanin da ke tsakaninta da Pakistan cikin lumana, kuma tana son a shawo kan rikicin da ya sake kunno kai ta hanyar tattaunawa. Mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid ya bayyana haka ne bayan arangamar da ta ɓarke tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da juna a daren jiya Alhamis. Ya ce kamar yadda muka faɗa a baya, daular musulunci ta Afghanistan ta nemi hanyar warware wannan rikici cikin lumana. Mun riƙa tattaunawa da ɓangaren Pakistan a lokuta da dama. Pakistan ta ce ta sama da ta kai cikin dare sun kashe jami'an Taliban da mayaka kusan 300. Ita kuwa nata ɓangaren Afghanistan ta ce dakaranta sun kashe sojojin Pakistan fiye da 50. An yi zanga-zanga a Mekelle, babban birnin yankin Tigray na ƙasar Habasha. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na cire wasu gundumomin zaɓe biyar daga hurumin yankin gabanin zaɓukan da za a yi a ƙarshen shekarar da muke ciki. Majalisar Dokokin ƙasar Habasha ta ce gundumomin waɗanda ke cikin yankin da ake takaddama a kai za su kaɗa kuri'a daban a watan Yuni mai zuwa. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar sake barkewar rikici tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta TPLA. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktar Adamu Bawa wanda zai jagoranci shirin namu na yau.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da shan ruwa, sanin da kasancewa a wannan lokaci. Shirinmu na ra'ayi riga a yau zai mai da hankali ne akan sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta 2026 wadda aka yi wa gyaran fuska. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato Sanata Babangida Hussaini mai wakiltar Jigawa ta Arewa a Majalisar Dattijan Najeriya. Akwai Hajiya Farida Umar, mataimakiyar sakataren yada labarai a jam'iyyar adawa ta PDP. Muna tare da Malam Zakariya'u, babban daraktan ƙungiyar CITAD mai rajin bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma. Akwai kuma Habiba Ahmed, jami'ar shirye-shirye a ƙungiyar Rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Malamai, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. To kafin mu fara bar mu ji wannan shimfiɗa. Majalisar Dattijai ta fito da ƙarin bayani akan sauye-sauyen da ke cikin dokar zaɓen Najeriya ta 2026 da aka yi wa garan Bawul.
Wata sanarwa da shugaban masu rinjaye na majalisar dattijai, Sanata Opeyemi Bamidele, ya fitar ranar Lahadi ta ce akwai canje-canje masu yawa da aka yi sabuwar dokar zaɓen ta 2026 domin inganta fayyace gaskiya da ƙarfafa nagartar zaɓuka da zurfafa mulkin demokuraɗiyya gabanin babban zaɓen 2027. A ranar Talata 17 ga watan Fabrairu, majalisun tarayya suka daidaita ƙudurorin dokar zaɓe ta 2026 kafin aikawa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu daga bisani. Bangaren 'yan adawa, musamman a majalisun tarayya, sun nuna tirjiya lokacin da ake ƙoƙarin daidaita dokokin, har ma wasu sun fice daga zauren majalisar wakilai domin nuna rashin amincewa. Kafin nan 'yan fafutuka da masu gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya sun gudanar da zanga-zangar neman lallai majalisa ta amince da sashen da zai ba da damar aika sakamakon zaɓe ta latroni nan take. Sai dai a cewar sanarwar Sanata Bamidele, kundin dokar zaɓen 2026 ta tanadi wani keɓaɓɓen asusu domin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Sannan ya mayar da aika sakamakon zaɓe ta latroni zuwa doka da tilasta amfani da na'urar BVAS domin tantance masu zaɓe. Sabuwar dokar zaɓen ta 2026 ta kuma yi tanadin cewa sai jam'iyyun siyasa sun ajiye rijistar mambobinsu ta dijital wadda za a yi amfani da ita a zaɓukan fitar da gwani. Dokar ta rushe tsarin amfani da delegate wajen fitar da 'yan takara. Tuma Dalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda zan fara da majalisar dattijai. Idan na zo gare ka, Sanata Babangida Hussaini, wani ƙarin bayani za ka yi mana game da sauye-sauyen da sabuwar dokar zaɓen nan ta yi tanadi ko ta ƙunsa?
Ato, assalamu alaikum. Kamar yadda shi shugaban masu rinjaye ya faɗa a Sanata Opeyemi Bamidele, ita duk doka da ka sani dama ana yin ta, ana gyara ta, ana yin ta saboda zamani kan tarar da doka. So dole doka ta a gyara ta, ta tafi daidai da
Ta dace da wannan lokacin da ake ciki.
Yawwa. So kamar yadda aka sani, dokar zaɓe ta 2022 wanda aka yi zaɓen 2023 da ita, ta zo da ƙalubale iri-iri. Ita sabuwar doka da aka yi, kamar yadda shi shugaban masu rinjaye yake magana, sai da aka shekara kusan 2.5 ana aiki a kanta, kuma an tattara bayanai daga kowane sashe na yankin ƙasar nan domin sanin wani hanyoyi za a bi a gyara wannan doka. Kuma alhamdulillahi ta kawo canje-canje. Na farko, kamar maganar delegate system da aka ajiye, aka ba wa kowane ɗan jam'iyya
dama. Wato zaɓen fitar da gwani wanda delegate ake yi na delegate.
Yawwa, dan shine shimfiɗar zaɓe ai. Yawwa, to daga nan zaka fara, an kawo, an janye maganar delegate. Kowane ɗan jam'iyya, in dai kana da katin jam'iyya, kana da haƙƙin ka je ka yi zaɓe, direct primaries kenan.
Na'am.
Idan wannan kai tsaye, idan wannan bai Sai an koma mazaɓu.
sai an koma mazaɓu kenan.
Dokar ta ba da dama a samu consensus, kamar wato Masalaha a tsakanin 'yan takara.
masalaha.
In wannan bai yiwu ba, shine sai a tafi zaɓe. Wannan ya janye wancan delegate system wanda ƙorafi ya yi yawa a kan shi. Sai maganar rijista ta jam'iyya. Kowace jam'iyya, maimakon kowa ya zo ya kawo kati ce ɗan jam'iyya ne, wannan doka ta ba wa jam'iyyu dama kowace jam'iyya ta yi rijista tata, electronic register ta 'yan jam'iyyar ta.
Wato a tanadi kundin rijista.
kundin Rijista,
kuma a yi shi na digital ta
digital ta internet, yadda kowanne a kowane yanayi kowace jam'iyya ta san 'yan jam'iyyar ta san yanayin yawan 'yan jam'iyyar ta da suke da rijista tare da ita.
Hello and welcome to
Na uku, ta kawo canji a wajen maganar tsarin shi kanshi accreditation, wato tantance
Hello and welcome to
masu zaɓe
masu zaɓe. Shi kamar yadda ka sani, zaɓe rukuni uku gare shi. Akwai accreditation, tantancewa, akwai voting, shi kanshi zaɓen kenan, sai kuma transmission, shine fitar da Sakamako.
tantancewa, Wato kaɗa ƙuri'a. sakamako. Na'am.
To wannan dokar ta fitar da kowane ɓangare kuma ta ba da kowanne, ta ba da haƙƙinsa. So a dunkule, daga ƙarshe sai maganar tabbatar da cewar an samu sahihin zaɓe. Duk da kamar yadda ka sani, babu inda duk duniya, babu inda ake zaɓe a ce wannan zaɓen bai zuwa da fitina ko ƙorafi. Amerika da take da shekara fiye da 200 tana dimokuraɗiyya, har yau har gobe an yi zaɓe ana samun ƙorafe-ƙorafe da rigingimu da zuwa kotu da waye. To tamu dokar ba za ta yi bambanci da ta ko'ina ba, domin dole dama in an yi zaɓe za ka samu ƙorafi, za ka samu koke-koke. To niyyar wannan ƙudurin wannan dokar da aka yi sabuwa shine ta rage sosai sosai, ta rage wannan koke-koke.
To amma har yanzu dai na san a iya cewa ba a rabu da bukar ba, don Ɗaya daga cikin abin da ake gunaguni a kansa shine maganar aika sakamakon zaɓe ta latroni ko kuma ta intanet. Me dokar ta kame ku, me kuka zartar?
Idan ka duba sashe na 60 a ƙaramin kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu zuwa har na shida, shi ne bayani akan fitar da sakamako da kuma aika sakamako daga mazaɓu zuwa matattarar zaɓe kuma zuwa ita kanta INEC. Wannan dokar abin da ta ba da shine an ba da zaɓi guda biyu. An ba da dama akan electronic transmission kamar yadda waccan doka ta baya ta bayar ta 2022.
Wato a aika ɗin ta electronic ko ta intanet.
Eh, amma kuma ta ba da dama inda wannan bai yiwu ba, to za a iya aikawa da zaɓe ta wannan form EC8, wannan form da yake tattara sakamakon zaɓe daga a rubuta a Agent su sa hannu, jami'an tsaro su sa hannu, wakilin INEC ya sa hannu, kana a kai matattara.
A rubuta a takarda, shi akan wannan form ɗin. Amma kun ji koken 'yan Najeriya da aka yi ta kiraye-kirayen cewar kamar za a iya amfani da wannan damar a yi maguɗi haka.
To ina so ka fahimta.
Ko da akwai damar a yi amfani da latroni ɗin, amma wani lokacin da gangan sai a ƙi, a ce akwai matsalar intanet, kawai a rubuta ɗin.
Yau, to kafin baka wannan ansar, ina so ka sani cewar a shekarar 2000, lokacin da aka yi zaɓe a America tsakanin Al Gore, yana mataimakin shugaban ƙasa America a lokacin, da George Bush Jr., wanda shine daga ƙarshe zama shugaban ƙasa America. An samu wannan ƙorafe-ƙorafe na kutse a cikin yanar gizo-gizo wanda ya canja taswirar zaɓen, wanda aka anshe zaɓen a yanda ake faɗa a lokacin, domin kusan kowa ya yarda cewar Al Gore a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ɗan Democrat ne, shi zai ci wannan zaɓen. Amma kutse da ake zargin an yi shi ya canja sakamakon zaɓe. Kamar ni da nike maka magana, yankina akwai ƙananan hukumomi kamar guda biyar wanda sun fi samun ma network na waya daga Nijar Celtel fiye da ma Najeriya. In ka je yankin Maigatari, yankin Sule Tankarkar, yankin Babura, duka waɗannan wuraren babu ma network ɗin ballantana intanet. So idan ka zo ka ce a'a, sai da intanet za ka aika sakamakon zaɓe, to shikenan waɗannan mutanen ba za su yi zaɓe ba kenan, ko kuma in sun yi zaɓe, tun da doka ta ce electronic transmission ne, shikenan ka rushe zaɓe. Zaɓi ne aka ba da.
To gaba cikin shirin za mu sake dawa gare ka a distinguished senator. A yanzu bari na je ga jam'iyyar PDP, Hajiya Farida Umar, kin ji bayanin sanata. Ku a matsayinku na PDP, wani sauyi ne za a iya cewa ya fi jan hankalinku a cikin dokar zaɓen nan?
Wato abin takaici ne, abin haushi a ce a Najeriya da muke yanzu nan, da ana ganin ta ita ce giant of African, a ce yau akwai inda za a je zaɓe a ce ba intanet. Abin takaici ne, abin haushi ne. Ai akwai abin da ake ce da shi offline. Za a iya yin wannan abin offline ma ba tare da sai lalle an ce da intanet ba. Kuma in dai ma maganan intanet ne, menene Najeriya ba za ta ba ta kawo inda za a ce a samu intanet ɗin nan, ko da a je a ije ta na awa 10 dai, a samu dai a yi wannan cikin inda ya kamata.
Na'am, wato kamar a yi amfani da fasahohi irin yadda wasu suke ba da shawara cewa a yi amfani da fasahohi kamar irin su Starlink.
Yawwa, a samu intanet da kowa, tun da dai abin da kasa take so kenan, abin da mutane suke buƙata kenan. Kuma shi yau mulkin da ake ciki ai jama'a ne, na jama'a ne. Saboda haka duk abin da jama'a suke so shi ya kamata a yi, ba wai mutane kalilan ba. To me suke buƙata? Sun ce suna da gwamnoni guda 30. Me tsoronsu? Tun da abin da mutanen kasa suke so kenan.
Kina ganin kamar tsoron shiga zaɓe ne yasa suka ki aika majalisa ta ki amincewa da wannan sashi?
Wato abin akwai tsoro, Akwai tsoro, akwai kuma sun san akan cewa mutane ba sa tare da su. Sun kawo wannan hanya ne na inda za a yi magudin zaɓe.
To da yake muna tare da sanata, bai kamata in wuce ba ba tare da ya mai da martani ba. Sanata, me zaka so ka ce akan wannan zargi cewar ƙoƙarin yin bagudi ne ma tun farko ya sa kuka ki amincewa da aika sakamako ta electronic?
To, ai ba cewa aka ba za a aika da zaɓe ta electronic ba. Ka a fahimci abin da doka ta faɗa. Abin da doka ta faɗa, ta riƙe wannan sashe da ya magana electronic transmission yana nan. Amma inda ba a samu network ba ko babu inda internet take, to shine wannan form EC8, shine EC8A, shine za a cike za a kai zaɓe. Magana ta biyu, idan kana maganar ƙasa kamar Najeriya, Hajiya Farida ta ce mu ne Giant of Africa, amma idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, mun san ba mu ne Giant of Africa ba. Kana magana Na faɗa
haka? Wannan magana ce sananniya da ta shahara
sosai, ai magana ce ta Eh, to ai sananniyar magana ce.
cewar Najeriya giwar Afirka.
Da muke giwa Afirka. Kana magana ƙasar da muke da matsaloli na tsaro. Kana magana ƙasa mai kilomita murabba'i 927,000.
မင်္ဂလာညချမ်းပါခင်ဗျာဖေဖော်ဝါရီလ23ရက်
Cikin ruwa suke, akwai creek, akwai wuraren da kamar mu da muke a bakin boda, wuraren da zaka je ma kwata-kwata babu hanyar mota ma da zaka je irin waɗannan wuraren. Ta ina zaka je kai deploying wannan emergency internet service
ɗin? Shi irin wannan Starlink da ake bada misali. Kun kira ƙwararru haka suka yi muku bayanin cewar kai shi wannan internet irin su Starlink zai zama matsala.
Kar ka manta shekara 2.5 aka yi ana ƙoƙarin yin dokar nan. Kuma an yi public hearing, kuma
wato an yi sauraron jin ra'ayin jama'a.
Jin ra'ayin jama'a. Ba abin da ba a faɗa ba, ba kuma abin da ba mu ji ba. Amma mu wakilai ne na jama'a. Kafin mu kai ga matsayin ma zuwa zaman muhawara, kowa sai da ya koma gida ya saurari bayanin mutanen su, don mu wakilai ne. Abin da yake ba mu wahala shine idan da za mu yi tsari, misali a ce ok, a zaɓe na gaba, ba wannan zaɓen ba, kamar zaɓe na can gaba, muna so mu kai kamar kashi 30 ko kashi 40 ko kashi 70 ko kashi 100 na transmission na zaɓe. Haka ake yi.
Wato a fara da kaɗan.
Yawa, haka ake yi. Amma ba in ka zo.
Me yasa ba ku yi wannan tanadin ba in haka ne?
A dalilin da yasa dokar ta ba da wannan gurbin kenan. Gurbin cewar inda babu internet, inda ba a samu electronic transmission ba, to manual transmission shine a rubuta result din a sa hannu. Menene abin damuwa? Kowace jam'iyya tana da wakili a bakin akwati.
To gaba cikin shirin za mu sake dawa gare ka a distinguished senator. Yanzu bari na je ga Malam Zakariya'u wanda yake tare da mu ta wayar tarho. Shi jami'i ne daga ƙungiyar Sitar wadda tana cikin ƙungiyoyin fararen hula da suka yi ta fafutukar ganin an yi sauye-sauye a dokar zaɓen nan. Malam Zakariya'u, da fatan kana tare da mu.
Ina tare da ku.
To waɗanne sabbin sauye-sauye za ka ƙara akan waɗanda aka riga aka yi bayani, musamman shi Sanata Babangida Hussaini, a cikin wannan sabuwar dokar zaɓe?
To na farko dai bari in yi matashiya. Shi samun intanet ba kaman bututun ruwa ba ne ba. A yau babu garin da za a ce ba su da intanet a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, ko a cikin Creek ɗin ne, ko a Kirikasamma, ko a Maigatari, ko ina ka je ka akwai signal ɗin Starlink. Abin da ake buƙata idan kana so sai ka ɗauki na'uran Starlink ka je ka ba su. Ita na'urar nan kamar yadda BVAS ɗin da sauransu.
To kana cewa kamar Starlink ɗaukar ta ake yi kamar na'urar BVAS a kai ta inda ake buƙata kuma a yi aiki da ita lafiya kalau.
Yawwa, za a iya sayanta a kai ta ko ina loko da sako na cikin ƙasar nan a yi amfani da ita. Ba wai abu ne da bututun jaruwa ko ja intanet ɗin ba, ko kuma a ce sai an yi hanya wanda zai ɗauki lokaci a gina ta. Abu ne za ka saya yau ka je ka kai shi gunda ake so a yi amfani da shi, a yi amfani da shi a wannan da lokaci. Saboda haka a gaskiya babu wajen da za a ce ba za a iya a samun intanet ba ta wannan hanya. Ita Starlink ta gama ko ina ne.
Da yake ita satellite ce, tauraron ɗan adam kenan?
Ba zancen na ko MTN ko Glo ake magana ba. Ana maganan wannan na satellite ne.
Tauraron ɗan adam. Za mu sake dawa gare ka, layin yana katsewa kamar ba ma a fuskantar abun da kake cewa a wata gabar. Bari na je ga ƙungiyar Rafa, a waɗanda su ma suna cikin ƙungiyoyin da suke ta kai goro da kai mari wajen ganin dokar zaɓen nan an yi mata gyare-gyare ta yadda za ta dace da muradan musamman ma mata. Malama Habiba, me za ki ce game da sauye-sauyen da aka samu zuwa yanzu a wannan dokar zaɓe ta 2026?
To salamu alaikum. Na ɗaya za mu ce alhamdulillah, wa'insu kuka-kukan da muka kai kuma wa'insu abubuwan da muka ce majalisa su duba yadda ake tsara siyasa sun duba. Kuma kamar inda tuntun maganan siyasa na jam'iyya, kagan da ana maganan delegate ne, wararru ne da za a samu da za su yi zaɓe. Yanzu an ce kowanda yake da Membership, yake da katin jam'iyya, zai iya zaɓe.
Katin jam'iyya.